Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, musamman page ɗinmu mai suna a Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo Facebook, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Kuma lambar wayar mu da muke amfani da ita ga ta nan a rubuce kamar yadda ake gani, wato WhatsApp kenan da Telegram wadda muke amfani da ita. Za mu ɗora kamar yadda muka saba gabatar da fa'idoji daga waɗannan kafafe, asrar masu girman gaske mujarrabai, insha Allahu rabbi. Wannan karo za mu waiwayi wasu fa'idoji kaɗan daga cikin surati Yusuf alaihi salam. Akwai sirrika masu girman gaske da akan yi. Akwai sirri na farko, wato na ɗaya da ake za mu fara bayani a kai, wanda ana rubuta surati Yusufa ƙafa uku, sai a wanke surar gaba ɗayanta daga farko har ƙarshe, sai a wanke a sa zuma ainihin wato farar saƙa. Akwai zumar da ake ce mata farar saƙa, wadda za a ga saƙa ta fara ce, to sai a sa a cikin ainihin wannan rubutu ba. Sannan bayan an sa zuma farar saƙa, to za a sha ne ranar Juma'a bayan an sauko masallacin Juma'a. Za a sha ainihin rubutun ranar Juma'a ne bayan an sauko masallacin Juma'a. Bayan an sha sannan sai a yi sadaka da goro farare, sai kuma kuɗi. So maganin samun farin jini ne da kuma alkhairi mai girman gaske. Sirri ne mujarrabi sosai, musamman in Allah ya sa mutum ya jaraba zai ga abin mamaki wajen samun farin jini da alkhairi. Surati Yusuf ake rubuta kafa uku kamar yadda na ce, za a sa zuma farar saƙa. So bayan an sauko sallar Juma'a ranar Juma'a sai a sha. So idan an sha sai a yi sadaka da goro farare, sai kuma a haɗa da kuɗi. Sai a sami almajiri ko almajira, wani dai mabuƙaci, sai a bashi sadaka. So ko da mace ce take neman mijin aure, ko kuma namiji ne yake neman farin jini a wurin sana'arsa ko wurin kasuwancinsa, so in aka yi wannan insha Allahu rabbi ana samun farin jini cikin ƙanƙanin lokaci da jama'a da ma alkhairi insha Allahu rabbi. Masha Allah, za mu ci gaba kashi na biyu insha Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu daga waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, masha Allah.